Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Profesan kame-kame. Zazzafan martanin Sheikh Usman Hamza Albayan zuwa ga Profesa Ibrahim Makari yanzu-yanzu. Masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kamar yadda kuka sani, Profesa Ibrahim Makari yana sahun gaba a cikin ƙungiyar ɗariƙa, ko kuma in ce a malaman ƙungiyar ɗariƙa a wannan zamanin. Inda bayan ƙadiyyar Sheikh Lawan Abubakar Triumph da kalaman da ya yi akan Abdul Jabbar ta sa Sheikh Usman Hamza Albayan ya ce ba maganar kare Abdul Jabbar za ka zo kana yi ba, a'a, ka fito ka ce ka shirya kare Abdul Jabbar, tunda ka ce siyasa ce ta sa aka kulle shi, to ka fito ka kare shi kawai, in ji Sheikh Usman Hamza Albayan. Furcin Profesa Ibrahim Makari ya biyo bayan kalaman shugaban ƙungiyar Izala, wato Sheikh Balalau, inda ya yi magana akan ƙadiyyar Sheikh Lawan Abubakar Triumph, ya kuma goyi bayansa, ya ce ba ma shi ba, duk wani ɗan ahalin sunna yana akan maganar Sheikh Lawan Abubakar Triumph ɗin, inda wannan kalmar ta Sheikh Balalau ta fusata Profesa Ibrahim Makari ya yi jawabin hakan akan Abdul Jabbar, inda yanzu za ku ji yadda Sheikh Usman Hamza Albayan ya yi fata-fata da Profesa Ibrahim Makari kan kalamansa, ga kuma jawabin martanin nasa, ku saurara daki-daki na Sheikh Usman Hamza Albayan ɗin.
Na shi sa ne mamaki da na ga profesan kame-kame wai yana ganin laifin shugaba Abdullahi Balalau dan ya goyi bayan Malam Lawan Triumph, dan ya fito ya ce abin da Malam Lawan Triumph yake kai dukkanin mu ahlus sunna muna a kansa. Wai profesan kame-kame sai ya fito yana suka, yana maganganu. Profesa yana rena hankalin mutane. Ya ɗauka addini da kasan larabci kawai kasan addini. Lokacin fa da aka yi nan Abdul Jabbar, ka kaddara ko da abin da Malam Lawan Turami isu'ul adabi ne ga manzon Allah, to Abdul Jabbar ya yi dubunsa akan annabi. Amma da yake profesa ya rena hankalin mutane, sai ya fito ya ƙaryata a lokacin na Abdul Jabbar, sai ya ce wai ƙarya ne, wai siyasa aka sa. Kuma da amo aka matsayi sai ce wai shi bai saurara na minti 3 ba. Ya baka saurara abin da ya kai na minti 3 ba kuma za ka yi hukunci a kai? Wanda Abdul Jabbar fa ba ɗaya ba ba biyu ba ya ta faɗa, ya ta maganganu akan annabi, ya tuhumi annabi da kaza, ya tuhumi annabi da kaza, ya tuhumi annabi da kaza. Malamai suka yi rubuce-rubuce, har littafi ya rubuta, aka mai nakadi akan littafin, an zauna da shi muƙabala. Amma wai makaridan ya rena hankalin mutane ce na Abdul Jabbar wai siyasa ne. Amma na Lawan Triumph, tunda ba aqidar su ɗaya ba, ba ƙungiyar su ɗaya ba, shi wannan wai da gaske ne ya ɓata annabi. Allah ya tsine ma albarka. Maƙiyin Allah. Shi na Abdul Jabbar ba su adabi bane. Ya zo bayan ma an gama kes ɗin ko shekara ba ba, ya kuma zuwa ya dawo da magana sabuwa. Wai Abdul Jabbar ya zo ne yana ƙoƙarin bawa annabi da hadisai kariya, wai yana cire maganganu kaza. Amma aka maira aka sa siyasa. Ai professor, idan ka shirya kamata i ka zo ka zauna ka ce duk abin da Abdul Jabbar ya faɗa ka shirya kare su, malamai su zo su zauna da kai kamar yadda a zauna da shi. Sai ka zo ka kare, sai ka zo ka kare maganganun da ya yi. Idan ka yi firi ka iya karewa, sai a fito da shi. Idan baka iya karewa ba, sai a maida, sai a kai ka inda aka kai shi. Jahilin banza kawai. Abdul Jabbar ya tuhumi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya tuhumi manzon Allah da cewa ya biya wa wata mace buƙata akan hanya. Ya faɗi wannan magana ƙarara, ya fassara annabi da solobiyo. Wannan kalmar exactly ta fito daga bakinsa. Allah ka tsare mu. Idan makari yana jin ya shirya kare Abdul Jabbar, ya fito ya kare waɗannan maganganun. Ai video kasan na nan, audio kasan na nan, sai a zo a kunna abubuwan da ya faɗa, sai ka zo ka kare shi, bakin Allah. Amma wai ya zo ya tabbatar da kuma yana ƙoƙari kuma ya tabbatar wai Lord Triumph wai abin da yi gaskiya ne, wai gashi na duk yan ƙungiya mun goyi bayansa kuma muna tare da shi. Muna tare da Lord Triumph dubu bisa dubu.
Wanda kuma yake jin ya shirya fito da Abdul Jabbar, ko sai an fito da Abdul Jabbar, ai ba ƙarfi za a sa ba, ba magana ce ta ƙarfi ba, ai karatu ne da hujja ya kai Abdul Jabbar gidan yari. Duk ɗan da yake jin ya haifu a gidan ilimi, ya haifi ya zo ya kare maganganun da Abdul Jabbar ya yi, shikenan san makal ya zo a zauna da shi a kunna kasusuwa da maganganun da ya karanta na hadisan Bukhari da Muslim da sauran littattafan hadisai, ya fassara su yadda ya ga dama, yadda ko uban shi Nasiru Kabara bai fassara su haka ba. To kai in ka shirya kare Abdul Jabbar, ka zo ka zauna a karanto su, ka kare abubuwan da ya faɗa kuma ka nuna su a littafi, shikenan sai a fito da Abdul Jabbar. Kai Abdul Jabbar fa kafin a kai shi gidan yari sai da yi ikirari da kansa, ya tabbatar da abin da yi kuskure, sai da ya tabbatar ya yi kuskure, yana neman afuwar musulmi. Amma wai yanzu sai ka samu wani matsayaci, wani makiyin Allah, makiyin sunnar Manzon Allah, makiyin sunna, wai sai ya ce wai siyasa ce. Naga wani jahili ma ya taho Abuja, wai ba zai koma ba sai an fito Abdul Jabbar. Ba ka mutu kuwa. Wai sai ya je bila gurin Tinubu. Ai ba kesa da Tinubu ba. Tinubu ba ka gaba ta shi ma arniya bace, ina ruwan Tinubu shi? Remi Tinubu fa Kirista ce, coci take zuwa ran Lahadi. Shi ya tafi masallaci in ya ga dama. Ina ruwan Tinubu? Wai ya zo ya ga Tinubu wai. Sai ya zo ya ga Tinubu wai dole wai sai an sako Abdul Jabbar. Wallahi zaka koma gidan dole da za kuma ka yi abun kunya. Wallahi baka yi ba kama da damar shiga bila. Sanadare wai har ka ga Tinubu waye kai? Ko Nasiru Kabara da wallahi bai iya fito da Abdul Jabbar. To wai duk an gama wannan, kuma al'umma ce ta haɗu da ahlus sunna ɓangaren izala da salafiyya da ɓangaren Tijjaniya da ɓangaren Ƙadiriya, su suka haɗu fa suka zauna da Abdul Jabbar da gwamnati, su suka haɗu suka zauna da Abdul Jabbar, har da 'yan Ƙadiriya 'yan uwansa, amma ya kasa kare kansa. Sai yau wani ya zo ya ce wai abin da ai siyasa saboda ƙin Allah. To haka professor yake waɗannan maganganu na kama kame. Shi sa ni ina mamakin masu saurare shi. Ka san haka yi wani abu. Akwai wata yarinya yar TikTok, Facebook, wata ko sunanta Fatima ko wani abu, ta zo gurin shi sai ya mata nasiha, ya ce tana yawan bayyanar da hotunan ta da tsiraici da taragi, ba daidai ba ne. Kaga ai gaskiya ya faɗa ko? Ya ce ba daidai ba ne a matsayinta na mace ta ji tsoron Allah ta rage bayyanar da abubuwa. Ina ga kun ga bidiyon. To amma ran da G-Fresh Al'amin kuma ya kai mai ziyara, sai ya mai tambaya wai yana bidiyo da matarsa, sai ya ce ba laifi ai, ba laifi ka ci gaba da kaga don Allah wani irin tufka da warwara ne wannan? Ka rena hankalin mutane kamar ka tara dabbobi kana magana. Wannan matar aure ce fa, ya ce yana bidiyo da ita, kai baka bidiyo da matarka, kuma komedi yake yana raye-raye da tsalle-tsalle da ita, wai ya ce ba komai. Amma wannan yarinya ce ma budurwa, kila ma miji take nema take ta posting, kila ma mijin aure take nema tunda ba ta taɓa aure ba, ka ce ta kama kanta, ta dan rage, ta rage posta hotunanta, ba kimar ta ba ne a matsayin ta na mace. Amma kuma dan fim dan TikTok ya zo ka ce mai babu laifi. Don Allah akwai tanakudi ko babu? Akwai tuka da warwara ko babu? Ya kamata professor dai a ji tsoron Allah, in an girma a san an girma. In ba ta kama dole ba, ba ma irin waɗannan maganganu. Muna ganin ku da girma da kima da mutunci, ko ba ku don komai ba dan shekaru, amma akwai abin takaici ga mutum ya zo ya maganar da kamar dan fari.
To wannan kenan. Kun dai ji rahoton namu da muke ɗauke da shi na Sheikh Usman Hamza Albayan ɗin da ya yi akan Profesa Ibrahim Makari. Shin me za ku ce akan haka? Ku bayyana mana naku ra'ayin dai. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigo a wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.